Barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na wannan safiya. Ga kanan labaran da muke ɗauke da su. Gwamnatin jihar Legas da ke Najeriya ta fara ɗaukar mataki don mutunta dokar haramta amfani da robobi marasa nauyi da sauran dangogi irin su leda. Faransa ta sake miƙa wani sansanin sojinta da ke Senegal ga mahukuntan ƙasar. Wasu ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa kimanin 170 sun buƙaci kawo ƙarshen gidauniyar da Amurka da Isra'ila suka kafa don ayyukan agaji a Gaza. Ga labaran B da B. Dokar haramta amfani da robobi marasa nauyi da sauran dangoginsu, ciki har da ledar pure water, ta fara aiki a Lagos kamar yadda gwamnatin jihar ta sanar. Nur Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
A ƙarƙashin sabuwar dokar da ta fara aiki daga jiya Talata, wato 1 ga watan Yuli, ba za a sake amfani da robobi ko kuma ledojin da kaurinsu yake ƙasa da ingancin maki 40 ba a ma'aunin micro. Matakin da kwamishinan kula da muhallin jihar ta Lagos, Tokunbo Wahab, ya ce zai kawo ƙarshen cushewar magudanan ruwa da kuma gurɓata sassan muhallin da suka hada da yankuna da dama na cikin gari da kuma gaɓar teku. Kwamishinan ya yi gargaɗin cewa duk wajen kasuwancin da aka samu da laifin karya wannan doka, to fa nan take za a garkame shi, sai kuma hukuncin da zai biyo baya daidai da tsarin dokokin kiyaye muhallin jihar ta Legas. Dukkan nau'ikan robobi da kuma ledojin da ake amfani da su sau ɗaya ne dai dokar gwamnatin Legas ɗin ta shafa, waɗanda suka ƙunshi sosan zuba abincin nan mara nauyi da aka fi sani da take away, da siraran robobin zuƙar lemo, da manya da ƙananan ledoji marasa kauri, da kuma siraran kofunan robar da ake yawaita amfani da su a wajen bukukuwa. Sai kuma cokula da wukaken robar da akasarin masu sai da abinci ke sanya wa kwastomominsu cikin maɗaukan tafi da gidanka.
To a Najeriya an shiga zaman ɗarɗar da firgici a wasu ƙauyukan ƙaramar hukumar Orumba ta Kudu a jihar Anambra, bayan da wasu 'yan bindiga suka mamaye taron jama'a tare da buɗe wuta kan wani wato mai uwa da wabi. Majiyoyi sun ce 'yan bindigar ɗauke da manyan makamai cikin wasu motoci biyu suka afka wa al'ummar ƙauyen Ogboji, inda suka farwa mutanen da suka gudanar da taron su na wata-wata, inda suka yi ta harbi babu kakkautawa, lamarin da ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 13. Sai dai majiyoyin 'yan sanda da suka tabbatar da harin na ranar Litinin sun ce mutum 10 ne aka kashe. To an gudanar da jana'izar hamshakin attajirin Najeriya Alhaji Aminu Ɗantata jiya Talata a birnin Madina da ke ƙasar Saudiya bayan rasuwarsa haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ranar Asabar na makon jiya. An samu halartar mutane da dama a wannan jana'iza da suka hada da tawagar manyan jami'an gwamnatin Najeriya da na jihar Kano da kuma 'yan uwa da aminan marigayin. Nastura Ashir Sharif, shugaban gamayar ƙungiyoyin mutanen wato matasan arewacin Najeriya kuma ɗan asalin jihar Kano, ya halarci wannan jana'iza kuma ga ƙarin bayani da ya mana kai.
To an gudar da wannan jana'iza kamar yadda aka saba yi, yadda kowa san da harami yake. Za a kawo gawar mamaci a kai ta nan cikin baki yayin da ake yi mata wanka, a shirya, a haɗa, sannan dangin mamacin su biyo gawar a kawo su cikin harami inda za a yi sallah. Liman ya yi sallar magariba ya gama, ya zo ya yi sallar gawa. To bayan ya yi sallah, mutane suka raka gawa har nan cikin baki yayin da aka binne shi a cikin wannan makabarta mai tarihi wacce ake binne dukkanin wasu manyan sahabbai da suka rasu da sauransu. Sannan mutane ba za ka iya faɗa adadin mutanen ba, mutanen Najeriya, ga wakilai na gwamnatin tarayya, ga wakilai na gwamnatin jihar Kano, ga kuma manyan mutane na jihar Kano da suka zo a kankin kansu. Akwai tsohon gwamna na Kano, akwai gwamnan Jigawa shi ma yana gurin, tsofaffin gwamnonin Jigawa guda biyu, sannan akwai tsohon gwamnan Bauchi. Mutane ba za ka iya faɗa ba sai iya dai wanda ka gani gaskiya.
Nastura Ashirif Sharif, da fatan Allah zai gafarta Alhaji Aminu Ɗantata. Rundunar sojin Mali ta ce dakarun ƙasar sun yi nasarar kashe 'yan ta'adda 80 bayan jerin hare-hare mabambanta da masu ikirarin jihadi suka kaddamar a sansanonin sojin ƙasar daban-daban har bakwai lokaci guda jiya Talata. Cikin wata sanarwar bidiyo, kakakin rundunar sojin Mali Suleiman Dambele ya ce 'yan ta'adda da ake kira ko kuwa sun yi babbar asara a duka cibiyoyin tsaro da suka kai wa harin, tare da nuna gawarwakin mayaka da suka mutu sakamakon wato da kuma makamai da babura da motoci. Tun da farko ƙungiyar JNIM mai alaka da Alkaida ta ɗauki alhakin kai hare-hare a barikokin sojin Mali, inda ta yi ikirarin karɓe iko da barikoki uku da kuma wuraren sojoji da dama.
To a jamhuriyar Nijar, ruwan sama na farko da aka samu mai yawa ya haddasa ambaliyar ruwa da ya yi sanadiyar rushewar gidaje da dama a wasu garuruwa na ƙasar. Matsalar ta fi muni ne a garin Maine Soroa da ke gabas maso kudancin ƙasar, inda aka samu zubar ruwan kamar da bakin ƙwarya inda ya rusa gidaje. Mamman Idrisa, wani mazaunin garin kuma ma'aikaci a gidan rediyo, ya yi mana ƙarin bayani.
To lalle ruwan saman da aka yi a safiyar jiya Litinin, wanda ya kai kimanin milimita 110, ya haddasa ambaliyar ruwa a wasu unguwanni na garin Maine Soroa. An samu gidajen da suka zube. To a zuwa yanzu dai a binciken da muka yi babu asaran rayuka, kuma dai mutane sun yi asara, wasu gidaje sun faɗo da kayansu, wasu kuma sun rasa muhallinsu. A halin da ake ciki yanzu kuma da safe magabata na gundumar ta Maine Soroa da kuma ma'aikatar kwana-kwana sun tafi sun biyo su wuraren da ambaliyar ruwan ta yi domin gane ma idan su irin ɓannan da ruwan ta yi da kuma tattara alƙaluma na asaran da aka yi da kuma gidajen da suka zube. A wasu mutanen sun yi asara da dama na muhallinsu da dai wasu kayayyakinsu na aiki na yau da kullum, wanda ma suka amfani da wannan damar wajen kira ga magabata da kuma masu hannu da shuni da su kawo musu agajin gaggawa, musamman su samu wuraren da za su laɓe a cikin halin da suke ciki.
Mamman Idrisa a jamhuriyar Nijar. To jagoran 'yan adawar ƙasar Chadi Succès Masra, wanda ya shafe kusan kwanaki 50 yana tsare, ya sanar da kawo ƙarshen yajin cin abinci da ya fara tun ranar 24 ga watan Yuni domin nuna adawa da kamun da aka yi masa, wanda ya bayyana a matsayin rashin adalci. A cikin wata sanarwa da lauyoyinsa suka fitar da yammacin Talata, sun ce Masra, wanda ya daina cin abinci ko ruwan sha da kuma jinya har na tsawon kwanaki 7, yana cikin yanayi na tagayyara. Tun a tsakiyar watan Mayun jami'an tsaron Chadi suka tsare Succès Masra, wanda sakamakon zarginsa ne da hannu a rikice-rikicen kabilanci da ya kai ga rasa rayukan mutane da dama a kudancin ƙasar. Kuna sauraron labaran ne daga sashen Hausa na Radio France International. Faransa ta miƙa sansanin sojin Rufisque mai mafi tsufa da ta mallaka ga mahukuntan Senegal jiya Talata. Miƙa sansanin sojin na zuwa ne gabanin wani biki da ake shirin kawo ƙarshen ayyukan rundunonin sojin Faransa a Senegal, wanda za a gudanar ranar 18 ga wannan wata na Yuli da muke ciki. Ƙungiyar agaji ta Action Against Hunger ta bayyana kaduwarta kan matakin Amurka na janye tallafi da take baiwa ƙasashe, mataki da tuni ya fara aiki ko ya tasiri a Sudan ta Kudu, inda tuni ya fara halaka ƙananan yara. Ƙasar da ke gabashin Afirka ta kasance cikin talauci da rashin kwanciyar hankali tun bayan samun 'yancin kai a shekarar 2011, kuma ta dogara sosai kan taimako da take samu daga ƙasashen duniya duk da arziki na ƙarƙashin ƙasa da Allah ya albarkace ta. To ƙungiyoyi masu zaman kansu sama da 170 ne suka yi kira da a sauya tsarin bayar da tallafin abinci da Amurka da Isra'ila suka samar a Gaza. A cewar su, tsarin na jefa Falastinawa cikin haɗarin samun raunuka ko ma rasa rayukansu. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Majiyoyin lafiya a Gaza sun ce sama da mutane 500 ne suka rasa rayukansu a raharin da Isra'ila ta kai wa Falasɗinawa da ke layin karɓar agajin abinci tun bayan da ƙungiyar agaji ta GHF ta fara aiki. Ƙungiyar GHF da ke samun goyon bayan gwamnatin Amurka da Isra'ila na aiki da kamfanoni masu zaman kansu na Amurka wajen shigar da kayayyaki zuwa Gaza. Ko da ke Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira tsarin a matsayin mai cike da cutarwa wanda ya saba da dokokin kai agaji. A jiya Talata a birnin Geneva, ƙungiyoyin 171 suka rattaba hannu kan sanarwar da ke neman ƙasashen duniya su matsawa Isra'ila lamba domin daina amfani da GHF wajen kai agaji tare da dawo da aikin ƙungiyoyin agaji ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya. Sanarwar ta ce Falasɗinawa a Gaza na fuskantar barazana na ko dai su mutu da yunwa ko kuma a kashe su yayin karɓar agajin abinci. Ƙungiyoyin agajin da suka fitar da wannan sanarwa sun haɗa da Oxfam, ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa wato Doctors Without Borders da Save the Children da kuma Amnesty International da sauransu. Ko da yake GHF ta mayar da martani da cewa ta shigar da abinci sama da miliyan 52 cikin makonni 5, yayin da aka sace kusan na dukkan sauran ƙungiyoyin agajin.
An gaida Hauwa Halliru Gwangwazo. Za mu sake komawa tarayyar Najeriya, inda mayaƙan sa kai a jihar Zamfara suka yi nasarar hallaka wasu daga cikin manyan kwamandojin 'yan bindigar da suka hana zaman lafiya a wannan jiha. Cikinsu kuwa har da Kacalla ɗan Bokolo kenan da wasu tarin magoya bayan su. Domin sanin tasirin wannan nasara ga jami'ar wato jama'ar yankin ne Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin harkar tsaro Dr. Yahuza Ahmed Getso a Najeriya, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Dr. Yahuza Getso, ya ka kalli wannan gagarumar nasara da za a iya cewa an samu?
To, na kalle ta ta fuska guda uku. Fuska ta farko shine haɗin kan al'umma. Fuska ta biyu, samun ƙwarin gwiwa daga su jami'an da suka aikata wannan aiki tare da haɗakar wato waɗanda suke 'yan sa kai da kuma to jagororin shi tsari wanda gwamnan jihar Zamfara ya zo da shi. Sannan fuska ta uku, na yaba da abin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi, domin wannan ya nuna 'yar manuniya ta fito a fili ta bayyana yadda shi gwamna Lawal Dare ya damu da rayuwar al'ummar jihar shi. Kuma na tabbatar da cewar ba za a aikata wannan aiki ba tare da samun haɗin kai da goyon bayan shi ba. Kuma 'yar manuniya ta nuna cewar ana iya magance wannan matsala a ko ina take, kamar yadda na sha faɗa, matsawar an samu haɗaka ta hanyar samun damar al'umma da kuma samun haɗin kai daga hukumomi, musamman kuma su gwamnonin jihohin da abin ya shafa.
Na me kake ganin an yi daban wanda za a iya cewa a baya ba a cika ba ko ba a saba yin sa ba wanda ya kai ga wannan nasara?
To, abu huɗu ne aka yi daban wanda ba a saba yi ba wanda shi ne ya kai ga wannan nasara. Abu na farko, samun goyon bayan gwamnati ƙarƙashin gwamna na jihar Zamfara, gwamna Lawal Dare, da kuma jajircewar shi kwamanda janaral na jiha wanda gwamnati ta kafa ta kuma ba su horon da ya kamata. Na biyu, dole ne a yaba wa jami'an tsaron Najeriya na 'yan sanda da sojoji da SS da civil defense da immigration da custom, saboda su ne suka taru tare da waɗanda suka yi rita murabus da kuma wanda suke kan aiki suka samar da wannan horo har aka kai ga waɗannan suka shiga cikin wannan daji da ƙwarin gwiwar shiga aka samu nasara. Na uku, shugabannin al'umma haɗin kansu kuma aka samu aka iya kaiwa ga irin wannan nasara da aka samu. Abu na huɗu, wato ƙoƙari da aka yi na shiga cikin al'umma. To, wannan fuskokin su ne abubuwan da suka taimaka wannan 'yar manuniya ta nuna cewar waɗannan bargurbi Allah ya fara kawo ƙarshen su a cikin dukkanin waɗannan ɓangarori da na bayyana.
Na'am, to wannan matsala ba wai ta tsaya ba ne kawai a jihar Zamfara, la'akari da cewa ta shafi jihohi da dama da ke wannan yanki. Kamar wani irin darasi za su koya daga wannan abin da ya faru a Zamfara domin su ma su yi koyi da shi?
Darasi na farko shine za a iya buƙatar aje wannan jiha ta Zamfara domin tattaunawa da shugabannin jami'an da suka aikata wannan aiki har aka samu wannan nasara. Na biyu shine gwamnonin jihohin da abin ya shafa waɗanda ya rage su ma su ba da haɗin kai da goyon baya ga irin waɗannan community structures da ake da su, ma'ana wato tsare-tsare na al'umma wanda gwamnatoci suka samar. Na uku, a ƙara samun haɗin kai tsakanin jami'an tsaro, Hunters Association da sauran makamantansu. Sannan abu na huɗu, a tabbatar da cewar an samar da horo ingantacce ga su hukumomin da ga su waɗannan ƙungiyoyi na al'umma. Sannan kuma abu na biyar, a yi ƙoƙarin yin aro kamar yadda ita jihar Zamfara ta aro waɗancan daga.